إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin sarki wanda cikin ikon shi da rahamar shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah Maɗaukakin sarki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda a yau muke 13 ga watan uku shekara 1444 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya zo daidai da 9 ga watan goma shekara 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau insha Allahu ta'ala Lahadi rana ne da muke karatun littafin Adda'u Waddawa ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi na Ibn al-Qayyim, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. A satin da ya gabata mun tsaya ne a shafi na 13, shafi na 13 cikin wannan littafin, fasilin da yake muna karatu akan mawani'u istijabati du'a, ababen da suke hana karɓi addu'a. So malam ya kawo muna karatuttuka a ciki, har ya kawo muna waɗansu addu'o'i na musamman wanda ake kiransa Ismullahi Al'azam, da dalilai na hadithai a kansu, cewa idan aka roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wayannan sunaye ko wayannan addu'o'i, Allah baya mayar da addu'an bawa, yana amsa wannan addu'a ɗin. Ya kawo muna akwai su Alhayyu Alqayyum a ciki, ya Hayyu ya Qayyum. Ya kawo muna ya Zal Jalali wal Ikrami. Ya kawo muna ya Rahmanu Rahim. Wayannan duk suna daga cikin sunayen Allah da ake kiransu Ismullah Al'azam. Ya kuma haɗa muna da waɗansu addu'o'i wanda ko da ba su shiga cikin Asma'ullah Al'azam ba, amma su kuma hadithai ko dalilai sun zo cewa su ma ba a mayar da addu'a in ka roki Allah da su, kamar su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. So da sauransu, wanda muna cikin karatu a babin ne har yanzu. Sai za mu tashi shafi na 13, kusan ƙarshen shafi ɗin, satara na ƙarshe. Ya ce wa zakara Ibnu Abi Duniya fi kitabil Mujabina fi du'a'i. Ibnu Abi Duniya ya ambata cikin littafin Mujabina fi du'a'i anil Hasan, daga Al-Hasan al-Basri.
Shi kuma a cikakkun riwayoyin sun zo cewa shi kuma daga Anas dan Malik, daga Anas bin Malik. Qala, ya ce kana rajulun min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wani mutum cikin sahabban annabi tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Min al-ansari, mutumin yana cikin mutanen Madina. Yukanna Aba Mu'allaq, ana masa alkunya, ana kiran shi da suna Aba Mu'allaq. Aba Mu'allaq ya ce wa kana tajiran yattajiru bi malin lahu wa li ghairihi, mutumin ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci da dukiyar da yake da ita, sannan kuma yana karɓan dukiyoyin mutane, yana haɗawa a yi kasuwanci da wannan dukiya ɗin, yana yin balaguro, tafiye-tafiye, ya saro kaya ko ya kai kaya domin sayarwa. Wa yadribu bihi fil afaqi, yana tafiye-tafiye a sasanni, garuruwa daban-daban saboda wannan kasuwanci da yake yi. Sabon manzo sallama ba sai an babu labari ba, Alkur'ani ma ya labarta mana cewa 'yan kasuwa ne ko? Ya ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah ya ce wasu mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, wanda saye da sayarwa, kasuwanci, balaguro don kasuwa baya shagaltar da su daga ambaton Allah, baya shagaltar da su daga littafin Allah. Wa iqamis sala, kasuwanci bai hana su tsaye da sallah. Yan kasuwa ne sosai, amma kuma hakan baya hana su tsaye da sallah. Wa ita'i zakka, da ba da zakka da sauransu. So haka wannan ba Mu'allaq dan kasuwa ne. Wa kana tajiran yattajiru bi malin lahu wa li ghairihi wa yadribu bihi fil afaq. Wa kana nasikan wara'an, sannan kuma shi mutum ne mai yawan ibada. Wara'an, mutum ne kuma mai tsantseni, yana da taka tsantsan. Wani abun idan aka ce wara'u shine wani abin da ma ya halatta, amma in zai kawo maka wani dan iskali kawai sai ka rabu da shi. Shine wara, yana da tsantseni. Fa kharaja marratan, wata rana ya fita domin tafiya kasuwanci. Falaqiyahu lissun, sai wani dan fashi ya tare shi. Muqanni'un fi silahi, ya sha ɗamara da makamai, shi ɗan fashin ya yi ɗamara da makamai. Faƙala lahu, wannan ɗan fashi sai ya ce da shi ma ma'aka, ya ce ajiye abin da kake tattare da shi, dukiyar da ka fito da shi duka miƙota, fa inni qatiluka, kuma zan kashe ka. Qala, sai wannan Aba Mu'allaq ya ce da shi ma turidu min dami, ya ce me yasa kake neman jini na, me yasa zaka zub da jini na? Sha'anuka bi mali, ya ce dukiya ka ɗauka, amma kar ka zub da jini. Qala amma mal fali, ya ce ai dukiya dama nawa, ba sai ka gaya min ba, bi ma'ana tun da ka shigo hannu to dukiya kan ta zama nawa. Ba zaɓi za ka bani ba ka ce na ɗau dukiya na bar jini, dama dukiya kan nawa ne. Walastu uridu illa damaka, ya ce ba kuma abin da nake buƙata yanzu sai jininka, zan kashe ka. Qala amma idza abaita, ya ce to amma idan ka ƙi cewa lallai sai ka kashe ni, fadharni usalli arba'a raka'atin, ina neman wani alfarma ka banni zan yi sallah raka'o'i guda huɗu, ka bani daman yin raka'o'i guda huɗu. Qala, sai wannan dan fashi ya ce da shi salli ma badalak, ya ce je kai sallah ma ba raka huɗu ba, iya yadda ka ga dama har sai ya ishe ka, ma badalak, je kai sallah. Tunda shi bai da matsala, dama ba sauri yake ba, garin shi ne ko a wajen zaman shi ne cikin daji din, to je kai ta sallan ka har yadda ya ishe ka. Fatawadda'a, sai ya je alwala. Thumma salla arba'a raka'atin, yayi sallah raka'o'i guda huɗu. Fakana min du'a'ihi fi akhiri sajadatin, sai ya zamanto a cikin addu'o'in da yayi a sallan a sujudar shi ta ƙarshe, a sujudar shi ta ƙarshe, in ban mu manta ba a cikin nan za mu kalaci wasu ababe kamar haka. Na farko, Addu'a a sallah daban yake da addu'a a wajen sallah. Mun karanta a baya ko? Shi yasa ya ce a bar shi ya sallah. In ba don haka ba sai addu'an kawai a tsaye a wurin, ba sai ya nemi ya sallah ba. So amma darajar aiki a sallah, ba ma addu'a ba, duk wani aiki in dai a cikin sallah ya fi a wajen sallah, ko karatu alkur'ani ne, tilawar da za ka yi. Shi yasa in kana da wasu tilawoyin da kake cikin dare, ka sanya su cikin ƙiyamun lailinka. Kai kullum da dare watakila ka ɗauka ma kanka sai ka yi izo 10 ko sai ka yi izo 5 ko izo 2, to ka yi su a cikin ƙiyamun laili ya fi. Ka yi su a ƙiyamun laili. Daman ƙiyamun laili mafificin shi shine wanda aka yi dogon tsayuwa a ciki ko? Aka samu dogon karatu. Shi yasa ma ake kiransa ƙiyamun laili, tsayuwan dare. Ai ba tsayuwa kawai ake ba, akwai ruku'i, akwai sujuda. Amma me aka fi so? Ba rakawoyi su fi yawa aka fi so ba, tsayuwan kira'a ta fi yawa a cikin shi. Haka nan muka ce hatta salatin manzo sallama wanda kai a sallah yafi wanda kai a wajen sallah. Hatta addu'o'i da zaka yi na bukatunka na yau da kullum, kar ka bar cikin sujudar ka kai addu'a. Sujuda na cikin lokacin, kar ka bar ƙarshen tahiyarka ta ƙarshe, ita ma ka yi addu'a a ciki. So da haka shi yasa sai ya ce zai yi sallah, sannan kuma a cikin sallan ya yi addu'a. Sai kuma ya ce fakana min du'a'ihi fi akhiri sajadatin, cikin addu'o'in da ya yi a ƙarshen sujudar shi. Kaga a cikin sallan ma ya sake zaɓen wani gurbin da ya fi sauran, shine addu'a a sujuda ya fi sauran wurare a cikin sallah, addu'a a sujuda. Haka hadithin manzo sallama ya ce ku dage wajen addu'a a sujuda don kun fi kusa da a amsa muku. So haka sai sanya shi cikin addu'an shi. Abu na uku da za mu lura shine kuma kyan kalmomin da zai yi addu'an da su. Dama a baya shi ma ya kawo muna darajan addu'o'i ba daidai suke ba. Wata addu'an kalmomin da aka amfani da ita sun fi wata addu'a ɗin. Shi yasa ma har ya kawo muna na sunayen Allah al'azam, ya kawo muna sunayen Allah al'azam. So don haka a nan wannan mutumi ya yi sallah, addu'ansa cikin sallah, bayan sallah cikin sujuda, bayan sujuda kuma ga addu'ar da ya yi amfani da ita. Akwai zuruf da yawa wanda suka harhaɗu a kansa. Dama kuma ba mala ya gaya muna idan zuruf abubuwa da yawa suka haɗu a kan addu'anka, wanda kowane ɗayansu yakan iya sa a karɓi addu'anka, kuma sai ka tara sama da ɗaya, to addu'an ta fi saurin karɓuwa, addu'an ta fi saurin karɓuwa wannan lokaci. So shine ce fakana min du'a'ihi fi akhiri sajadatin, daga cikin addu'an da yayi a sujudar shi ta ƙarshe, an ƙala, shine sai ya ce ya wadudu ya dhal arshil majid ya fa'alan lima turid. Ya wadud, wannan suna ne daga cikin sunayen Allah. Mun karanta baya walillahi al-asma'ul husna fada'uhu biha. Allah ya ce yana da sunaye kyawawa, ku roƙi Allah da wayannan sunaye din. Idan aka roƙi Allah da sunayen shi yana amsawa. Ya wadudu ya dhal arshil majidi ya fa'alan lima turidu. Ya wanda yake alwadud, wanda bayi ga baki ɗaya zukatansu suna son shi. Aka ce Allah, kowa yana jin girma Allah cikin zuciyarsa, yana son Allah. Shi ma kuma haka Allah Maɗaukakin sarki yana son bayi, yana son halittan shi ga baki ɗayansu. Ya zal arshil majid, ya ma'abucin al'arshi mai girma, ya ma'abucin al'arshi mai girma. Cikin kitabut tauhid mun karanta yadda manzala sallama ya siffanta girman al'arshin Allah cikin wani hadisi ko? Ya fa'alan lima turid, ya mai aikata abin da ka ga dama. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama shi yake aikatawa, ba mai iya juya mishi. As'aluka bi'izzika alladhi la yuramu. Ya Allah, ina roƙonka da buwayarka, gagararka wacce ba a iya tawayar da ita, ba a rage ta. Ubangiji ya fi ƙarfin komai, buwayarsa cikin sammai da cikin kasai ya gagari komai. Wabi mulkika alladhi la yudamu, sannan kuma ya Allah ina roƙonka da mulkinka, sarautarka wacce ba a nakasar da ita, Ba a cewa a wani waje sarautar Allah ba ta kai ba. Ba a cewa a wani waje cikin sarautar Allah za a iya yi wa Allah ba daidai ba. A'a. Wa bi nurika alladhi mala'a arkana arshika. Ya Allah, ina roƙonka da haskenka wanda ya cika sasannin al'arshinka, ya cika sasannin al'arshinka. Annabi sallama da ya mi'raji, lokacin da aka Isra'i da mi'raji da shi, da aka tafi da shi can wajen Sidratul Muntaha, da ya wuce, da aka tambaye sa ko ya ga Ubangiji, me ya ce? Ya ce nurun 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 anna ara. Haske ne, haske cikin haske kawai ya ta tafiya. Haske ya mamaye wannan sasannin wurin gabaki ɗaya. Ya ce Allah, ina roƙonka bi nurika alladhi mana arkana arshik an takfini sharra hadha al. Ya Allah, ka isar mini daga sharrin wannan barawo. Ya mughithu aghithni, ya mai kawo ɗauki, ya mai kawo agajin gaggawa, aghithni, ka kawo mini agajin gaggawa ya Allah. Thalatha marrat, ya maimaita wayannan kalmomi har sau uku. Yace fa idza huwa bi farisin qad aqbala biyadihi hirba qad wada'aha baina udnai farasihi. Yace yana cikin wannan addu'a cikin sujudan shi, sai ga wani mahayin doki yana tahowa kan dokinsa, ya fiskanto wurin, ya sanya kifiya ko mashi tsakanin kunnuwan doki ɗin. Falamma basara bihil lis aqbala nahawahu. Lokacin da wannan ɗan fashin ya hango wancan na zuwa akan doki, sai ya nuface shi, sai ya bar wannan mai sujudar, sai ya tafi wajen wancan ya fiskance shi. Fata'anahu faqatalahu. Shi kuma wanda yake kan dokin da ya ga ya fuskanto shi kawai sai ya harbe shi da wannan kifiya tashi. Faqatalahu, nan take sai ya kashe wancan dan fashi din. Thumma aqbala ilaihi, daga nan sai na kan dokin ya taho ya samu wannan da ya sujuda. Faqala qum, ya ce da shi dago ka taso. Faqala man anta bi abi anta wa ummi, ya ce waye kai? Na ba da fansar mahaifina da mahaifiyata. Laraba suna faɗa wannan kalman cewa girmamawa na iya matuƙa kenan. Man anta bi abi anta wa ummi, waye kai? Na ba da fansar mahaifiyata da mahaifina, kai waye ne? Faqad aghathani Allahu bika al-yawma, wanda da kai Allah ya kawo min ɗauki, bi ma'ana da ta sababinka Allah ya kawo min agaji, ka kashe wancan wanda shi kuma yayi alkawarin zub da jini na. Faƙala, sai wannan ya ce masa ana malakun min ahali sama'i arrabi'a, ya ce masa ni mala'ika ne cikin mala'ikun sama ta huɗu. Da auta bi du'a'ikal awwal, ya ce lokacin da kai addu'a, addu'anka ta farko, fasami'tu li abwabi sama'i qa'qa'atun, ya ce sai na ji kofofin sama, kofan sama suna ƙara kamar za su balle. Kofan sama yana ƙara, qa'qa'atun, yana kamar ana dannawa da ƙarfi za a buɗe shi. Ka yi addu'a, lokacin da ka yi addu'a, addu'anka ya tafi zuwa sama, kai kana ƙasa, baka sanya addu'an take ba. Mun karanta ba addu'a yana zuwa ya fuskanci fitina, kamar yadda hadith ya nuna, su yi ta faman faɗa da juna. Idan addu'anka ya samu ƙarfi ko ka ƙara wani aikin ɗa'a biyayya ga Allah, addu'an sai ya ƙara ƙarfi ta yadda zai danne wancan bala'in ya gama da shi. In kuma ka ƙara aikin saɓa wa Allah, ka ƙara wa wancan bala'in ƙarfi, sai ya danne addu'anka ya zo ya same ka. So don haka addu'a yakan tafi. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wal amalu salih yarfa'uhu, ayyukanka na alkhairi, addu'o'inka suna tafiya sama. Amma me yake daga addu'an? Yace al'amalu salih, aiki nagari, kyakkyawan aiki, yarfa'uhu, shi zai daga addu'anka zuwa sama. So da haka wannan mala'ika ya ce da shi da kai addu'an farko, fasami'tu li abwabi sama'i qa'qa'atun, na ji kofofin sama suna ƙara. Thumma da'auta bi du'a'ika Thani, sai ka sake addu'a addu'anka na biyu, fasami'tu li ahli sama'i dajja, sai na ji hayaniya a tsakanin mala'ikun sama. Bi ma'ana mala'ikun sama suna ta maganganu, kowa yana son a bashi dama ya kawo ɗauki zuwa gare ka. Thumma da'auta bi du'a'ika thalith, sai ka sake yin addu'a addu'anka na uku, Faƙila li, sai aka ce da ni, du'a'u makrubun. Bi ma'ana sai Allah ya gaya mishi ya ce ka ji addu'an wani da yake cikin damuwa, ka ji addu'an wani da yake cikin tashin hankali. Fasa'altullaha, sai ni kuma na roƙi Allah an yi walliyani qatlahu, na ce Allah ya bani aikin kashe wancan mutumin, Ubangiji ya wakilta ni akan kashe shi. Qala al-Hasan, al-Hasan ya ce, Anas ne, ba qala al-Hasan ya kamata a nan ba, qala al-Hasan ba, qala Anas bin Malik sai ya ce faman tawadda'a, duk wanda ya alwala, wa salla arba'a raka'atin, yayi sallah raka'o'i huɗu, wa da abi hadha du'a, yayi addu'a da wannan addu'a, ustajiba lahu makruban kana aw ghairu makrub, za a amsa mishi yana cikin damuwa ne ko baya cikin damuwa, za a amsa mishi. So wannan ya kawo mana shi a bayan darussan da ya kawo mana na ababen da za ka kirdadi addu'anka da shi. Kana neman biyan bukatan matsalar ka, to ka harhaɗa dalilai da suke sa a amsa addu'an bawa kamar yadda ya ta kawo su, sai ka yi roƙon Allah Maɗaukakin sarki da wa'yannan dalilai ɗin. Sai fasili na gaba ya ce fasulun fi ma yaqtarinu bid-du'a'i. Ya ce ga wani fasili shi kuma zai muna magana akan abin da yakan iya haɗuwa da addu'a sai a amsa addu'an ba don ita addu'an da ka roƙi Allah da ita ba. Yanzu wannan fasilin ya ta muna magana akan addu'o'in kaɗai za su sa a roƙi Allah. In ka roƙi Allah da ya hayyu ya qayyum, wannan kaɗai zai iya sa a amsa addu'anka, ko da baka samu sauran dalilan amsa addu'a ba. Zama kawai kai ta cewa ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ka samu tsawon lokaci, awa ɗaya, awa biyu, gwargwadon abin da ya tsara gare ka, kai so 30, kai so 100, kai so 1000, ka gama ka ce ya Allah, don kyawun ko darajar wannan suna na alhayyul qayyum, ka biya mini bukatana, ka yaye min matsalar da nake ciki. Ko cikin sujudarka kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi, ka ce ya Allah, saboda wannan addu'a, ya Allah ka biya mini bukatata, ka amsa addu'an da na gabatar. So dalili ne da zai sa amsa saboda wannan addu'an yanzu. To wannan fasilin kuma zai gaya muna akwai abin da zai iya haɗuwa da addu'a, sababin wancan sai a amsa addu'an, ba lallai sai don addu'an ba. Ta yi addu'an ma ba ta da kyau, ta yi addu'an kan ma ba a son ta, to amma kuma sai kai addu'an tare da wani zarafi da kake ciki, to za a iya amsa addu'an a dalilin wancan azzarf din. Yace wa kathiran ma najidu adiyatan da abiha qaumun, ya ce so da yawa mukan samu wata addu'a, mutane sun yi addu'a da ita, fastujiba lahum, sai aka amsa musu addu'an, suka yi amfani da ita sai aka amsa musu. Yace wa yakunu qad iqtarana bid-du'a'i daruratu sahibihi, sai ya yi ashe addu'an da ya yi ɗin, addu'an ta haɗu ne da darurar shi mai addu'a ɗin, yana da wata babban matsala, ya samu kansa a cikin wani fitina na tashi hankali, so don haka kuma sai ya je ta addu'a. Wa iqbalihi alallahi, tare da kuma fiskantar shi zuwa ga Allah. Ka samu kanka a cikin wani darura mai girma. Wani lokaci ɗan adam sai ya samu kansa a cikin wani babban fitina, sai ka ga ya zubar da komai ya koma zuwa ga Allah, ya ajiye komai, bai da lafiya misali, sai yana ta ƙoƙarin magani. To wani ma bai damu da addu'a ba a farkon rashin lafiya, saboda yana ga kawai wani ma zai ci alwashi ya ce duk inda magani ya kai sai na nemo shi. To amma in yayi ya gaji, ƙarfi ya ƙare, duk maganin da yake tsammanin tunanin za a samu waraka sai ya ga ba a samu ba, kuma jinya sai gaba gaba take. Daga ƙarshe zaka ga ya watsar da komai, yanzu ya dawo kawai yana neman maganin ma ya gaji da shi. Yanzu kawai shi yana jin kawai wannan jinya za ta kashe shi in dai ba Allah ba ne ya kawo mishi mafita. So yanzu da Allah kaɗai dogara, mafitar da yake nema kawai gurin Allah ne. So shi kuma Allah Maɗaukakin sarki, duk lokacin da ka watsar da komai ya zama yanzu shi kaɗai ka fiskanta, to yana amsa maka addu'anka ko saboda dalilin wannan da ya zamanto shi kaɗai kake nema a wurin shi, shi kaɗai ka fiskanta da buƙatarka. So wannan dalili ne da zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya amsa maka addu'arka. So da yawa za ka iya tarar da mutum a cikin wata fitina, fitina in ta yi girma Sai zama zuciyarsa ta juye daga kaushin da da take ciki, yanzu ya koma mutum ne mai sanyin zuciya. Ya yafe ma kowa da da yake fushi da su, yake gaba da su. Ya kama ambaton sunan Allah, da kaje kusa da shi, subhanallah, walhamdulillah, astaghfirullah, shikenan kalamansa kenan. Amma da da yake lafiyan ko ba haka yake ba. So wannan koma wanda ya zuwa ga Allah zai sa Ubangiji ya karɓi addu'an shi. Allah Maɗaukakin sarki ya labarta muna da yawa yawa irin wa'annan da ya faru a cikin Alkur'ani mai girma. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Mushrikai suka hau jirgin ruwa aka samu matsala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce za su koma kiran Allah shi kaɗai, suna neman taimakon shi, Allah sai ya kuɓutar da su. A wani waje cikin Yunus ko ya ce ko Hud yake cewa huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahari. Ku sani Allah shi yake tafiyar da ku akan tudu da cikin teku. Kar ka ga an tashi a nan ka ɗau hanya ka yi gidanka, Allah Maɗaukakin sarki yake tafiyar da kai. Allah Maɗaukaki, inda Ubangiji bai tafiyar da kai ba, ba inda zaka motsa. Yadda ka zauna a nan sai dai a zo a ɗauke ka. Yadda ka san wayarka ta salula da zaka aje ta, in ka je ko ina ka da zaka same ta bata motsa ba, sai ka motsa ta. So haka kai dan adam ba inda zaka motsa sai Ubangiji ya motsa tar da kai. Yace to haka shi yake tafiyar da ku, yusayyirukum fil barri, akan tudu shi yake tafiyar da ku. Haka nan kuma wal bahari, in kun hau teku cikin jirgi shi yake tafiyar da ku. Hatta idza kuntum fil fulki, har ku tsinci kanku wani lokaci ku hau kan jirgin ruwa, wajaraina bihim birihin tayyiba, Allah ce jirgin ruwan ya kama gudu da ku birihin tayyiba, ga iska da daɗa, iska lafiyayya wadda ba ta tada hankalin direban jirgi din, irin iskan da suke so yana taimakawa tafiyan jirgi. Wa farihu biha, Allah ce sai ku kama jin daɗi saboda yanzu ana tafiya normal. Ko jirgin sama ne haka ana tafiya ba wani matsala, ko ba hadiri ba komai. So wanda suke cikin jirgin zaka samu kowa yana jin daɗi, wani ma yana bacci, wani yana kallon bidiyo a wayansa, wani ma yana chatting, wani ma saba wa Allah Maɗaukakin sarki yake a lokacin da ake wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan ana cikin haka, ja'at harihun asifun, sai wata mahaukaciyar iska ta taso, wata bakarariyar iska sai ta taho. Waja'ahumul mawju, kuma igiyar ruwa ya taso, min kulli makanin, ko ta ina iskan ta kaɗa ruwa, aka samu igiyar ruwa, jirgi yana son ya nitse, jirgin sama kuma ya samu matsala, control baya hannun matukinsa. Ya ce wa zannu annahum uhita bihim, suka tabbatar an riga matsala ya riga ya kewaye su ko ta ina, ba su da ta inda za su samu mafita. Allah ce da'awullaha, sai kaga sun kama kiran Allah, mukhlisina lahu dina, suna masu tsarkake addini ga Allah, shine suna mai da komai zuwa ga Allah, suna neman gaba ɗaya taimakon su zuwa ga Allah, suna cewa Allah la'in anjaitana min hadhihi, ya Allah in har ka kuɓutar da mu daga wannan fitinan, lanakunanna minash shakirin, za mu zama cikin masu ibada, bayi na gari masu binka na ƙwarai. Allah ce falamma anjahum idahum, idan falamma anjahum, da mu kuma muka amsa muka tsallakar da su daga cikin wannan fitina, idahum yabghuna fil ardi bighairi alhaqq, sai kuma suka dawo suna banna, suna zalunci a ban kasa, bighairi alhaqq, ba tare da cancanta ba. Allah ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, innama baghyukum ala anfusikum, duk zaluncin da za ku yi kanku kuke yi wa, kanku kuke zalunta, ana tara muku kayanku ne, ku ake yi wa. So don haka shiga wani hali sai ka yi addu'a, to a wannan lokacin saboda rahama ta Allah baya considering nau'in addu'an da ka yi, yanzu matsalar da kake ciki kawai ta kai Allah Maɗaukakin sarki zai amsa maka addu'anka. Damuwan da kake ciki kawai ya kai za a amsa maka addu'anka. So shine malai yake gaya muna wannan babin abin da zai muna magana kenan. Za ka samu wani dalili ne sa aka amsa ma wani addu'ansa, dalilin wani kuma sai ya sa shi ya fuskanci Allah Maɗaukakin sarki. So ashe da baka cikin matsalar, in za a same ka da irin wancan fiskantar Allah, duk abin da ka roƙa Allah zai amsa maka.
Amma inda da matsala take shine kai lokacin da baka shiga damuwan ba, baka yi wa Allah irin wancan fiskantan ba, baka mai da al'amarinka gaba ɗaya zuwa gare shi ba. So shi yasa kana da wasu wayo da dubara. Shi yasa in ka zo kai addu'a, addu'an kaɗan kake kuma baka dogara da ita, sai kana fin dogaro da dubarbarunka da wayonka, to sai Allah ya ƙyale ka da wayancan wayon. So amma lokacin da wayon ya ƙare ka samu kanka a matsala, to sai a amsa maka wannan addu'anka. Ba lallai sai an lura da addu'an ba. Wani malami yake cewa wani mutum wata rana wani ya bi shi da makami zai kashe shi, sai yana gudu, wancan yana bin shi, yana ƙoƙarin cimmo shi, sai ya tuna an gaya mishi fa akwai wata addu'a da ya ka roƙi Allah da ita Allah na amsawa, amma kuma shi bai iya addu'an ba. Shine an gaya mishi ya ji ana magana Ayatul Kursi, shikenan sai ya kama cewa kawai kursiyu kursiyu, yana gudu yana ta cewa kursiyu, saboda an ce mishi an roƙi Allah da kursi Allah yana amsawa. Ya ce gudun da suke yi, dabban daji ko damisa ta haihu cikin raminta, sai ta ji hayaniya. Lokacin da ta fito a guje, shi mai kursiyu ya riga ya wuce, saura mai bin shi kawai sai ta buge mai bin shi ta shige da shi rami. Da ya dawo gida sai yake cewa lallai kursiyu tana da ƙarfi. So kaga ba daidai ya karanta kursiyun ba, amma a lokacin an amsa mishi addu'an shi. So da yawa bawa zai roki Allah Maɗaukakin sarki sai ya amsa mishi saboda dalilin da ya samu kansa a ciki. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kira kansa da amman yujibul mutarra idza da'ahu, ya ce wa ke amsawa wanda ya shiga tsanani idza da'ahu, lokacin da ya roke shi. Allah ne kawai yake yin wannan. In dai ka shiga tsanani to ko kai mai saba mishi ne, amma dan adam idan kana bata wa dan adam ka mishi laifuffuka, fata ma yake ka shiga tsananin ko wani ma in ya maka wata muguwar addu'a da za a amsa shikenan ba za ka sake amfani ba. To amma Allah Maɗaukakin sarki da ka shiga damuwan kuma sai ya tausaya maka, sai ya kawo maka ɗauki. So shine yake cewa saboda halin mai addu'an wa iqbalihi ala Allah, da yadda ya fuskanci Allah, ya ce au hasanatun taqaddamat minhu, wani kuma duk ba wannan ba ne, ya ce wani kyakkyawan aiki yayi ya gabatar, ya taɓa yin wani kyakkyawan aiki, to yanzu saboda kyakkyawan aikin da ya addu'a sai aka amsa addu'an shi, ba wai don kyan addu'an ba, a'a, yana da wani kyakkyawan aiki, watakila ya ɗau nauyin wani maraya, ya taɓa gamuwa da wani kan hanya ya faɗa cikin matsala, ya tsaya ya fidda shi a cikin matsalar da yake ciki, makwabcin sai shiga wani tashin hankali ya kawo masa ɗauki, wata kyakkyawa da ta gabata daga gare shi. Wannan manzo sallama ya ba mu labarin wasu mutane uku da dutse ya rufe su, ai da me suka fita a cikin wannan hasanat da suka gabatar, kuma hasanat din ba wai aikin da suka yi yau ba ne, a'a, tsohon aiki ne ya daɗe da gabata, kowa sai ya tuno da shi sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki da wannan aikin, kuma a nan take Allah ya amsa musu addu'an, ya buɗe su suka fita. To shine ce watakila wani kyakkyawa ne mutumin nan ya gabatar sai aka karɓa. Ja'alallahu subhanahu ijabata da'awatihi shukran li hasanatihi, sai Allah ya sanya amsa addu'an a matsayin godiyan da Allah ya masa akan wancan kyakkyawan aikin. Saboda Allah Maɗaukakin sarki shine shakirun ali, mai yawan godiya. Abu kaɗan za ka yi, Ubangiji zai gode, bi ma'ana zai yaba abin da ka yi ya baka sakamako a kai. So don haka idan ka gabatar da wani kyakkyawan aiki sai kai kuma ka samu kanka cikin wata matsala ko kuma kana da wata buƙata kana roƙon Allah, to Allah zai amsa addu'anka a matsayin godiya akan wancan kyakkyawan da ka yi. So yake cewa wani kuma zai iya zamantowa ya gabatar da wata kyakkyawan aiki ne sai Allah Maɗaukakin sarki ya amsa addu'an shi godiya ga kyakkyawan aikinsa. Ya ce au sadafa waqtu ijabatin, ko kuma ya zama a'a duk ba wa'annan ba ne, kawai ka dace da lokacin ana karɓan addu'a ne. Allah ya buɗe kofofin sama, ya ce ina mai buƙata amsa mishi, kai sai ka taso addu'an ka ba kyau, ba ka yi wani kyakkyawan aiki, kawai kana addu'a tunda an ce ina sai kawai aka amsa maka, lokacin ne kai kuma ka dace da shi kawai. Ya ce wani hawa zalik, da ababen da suka yi kama da wannan. Fa ujiba da'awatu, sai aka amsa mishi addu'ansa. Ya ce fa yadhunnu dhannun anna sirra fi lafdhin ko fi lafdi, sai mai zato yayi tsammanin wani da ya tambaye ka, na ga ka samu abu kaza, sai ka ce wallahi addu'a ne, ga addu'an da aka bani, ga kalmomin, sai ya ɗauka wai saboda wannan kalmomin ne aka amsa. A bai san kana da wata hasana kyakkyawa ba ne yasa aka amsa, bai san matsalar da ka samu kanka a ciki shi yasa aka amsa maka ba.
Yace shi kuma kawai sai ya tsammanin saboda wayannan kalmomin ne kadai, sirrin na cikin addu'an ne, fi dhalika du'a, fa ya'khudhuhu mujarradan an tilka al-umuri allati qaranathu min dhalika da'i. Sai ya karɓi addu'an gayanta ba tare da ababen da shi kuma wancan suka haɗu da addu'an aka amsa mishi ba. Shi sai ya karɓi gayan addu'an kawai ya je ya ta yi, ya yi har ya gaji ba zai ga biyan buƙata ba. Ya ce wa hadha kama idza stu'mila rajulun dawa'an nafi'an fil waqti alladhi yanbaghi isti'maluhu ala alwajhi alladhi yanbaghi. Yace wannan zai kama da a ce wani mutum an bashi magani ko a asibiti, magani ko na gida ko wani irin magani. An bashi maganin a lokacin da ya dace a bashi maganin, kuma ya zo ya yi amfani da maganin a bisa yadda aka bashi. Watakila maganin wani ciwo ne, ciwonsa kuma yana stage na farko ne, sai aka bashi maganin kuma zai iya treating ciwon yana wannan stage, sai ya je shi ya yi amfani da shi. Aka ba sa bisa ka'ida kai wata 3 ko kai wata 1 ko wata 2, sai ya je amfani da shi haka, shikenan sai samu waraka. Kai kuma da ka faɗi abin da ke damun ka sai ya ji kalan nashi, sai ce bari in baka maganin da likita ya rubuta mini. Ta yi ya baka ka je ka sha maganin ba za ka warke ba, saboda martaban ciwon ku ba daidai ba. Watakila ciwon ka ya wuce ƙarfin wannan magani, watakila kwanakin da aka bashi kai ba haka za a baka ba. So in ko kuma kai ka akasa ka je ka sha ba adadin yadda ya sha ba, ba za a samu waraka ba. Ya ce to haka nan shi ma addu'a yake. Ya ce fa dhanna ghayruhu anna istimala hadha ad-du'a'i bi mujarradihi kafin. Me zato sai yayi tsammanin amfani da wannan addu'an kadai zai wadatar fi husulil matlubi, wajen samun biyan buƙata. Yace kana ghalitan, ya ce in yayi haka yayi kuskure. Kowane abu ka tsaya kai ilimin shi, ka san yaya ka'idodin addu'o'i suke, yaya kaza, me da me kake buƙata a wajen addu'an kan nan. Yace wa hadha mawdi'un yaghlitu fihi kathirun minan nasi. Yace kuma wannan point din, ya ce da yawan mutane suna kuskure a wurin. Mutum kawai sai a ce mishi wata addu'a tana ci, shikenan sai ya ɗauka addu'an ne gayanta kawai ya je ya ta yi. Yace da yawa suna kuskure. Addu'a idan ba nassi ya zo da shi ba, idan nassi ya zo da shi, shi ma ka yi ƙoƙari ka yi masa kwalliya da halayenka da ababe na alkhairi da waɗansu shurut da suke cika addu'o'i. So in ka dace, Allah Maɗaukakin sarki sai ya karɓi wannan addu'a. Ya ce wa min hadha annahu qad yattafiqu du'a'uhu bi ibtirari. Wannan shi ya dace, addu'an shi ta dace da lalurar da yake ciki, bi ma'ana halin da yake ciki, matsanancin hali da ya samu kansa a ciki. Inda kabrin, yana ba da misali, ya ce wani za ka yi samu addu'ansa ta dace yana cikin wani matsanancin hali, amma sai ya je addu'an a wajen wani kabari, ya tafi gun kabari sai ya je a ɗaga hannayensa, sai ya yi addu'a ya roƙi ko Allah akan matsalar shi. Shikenan yana dawowa gida sai ya ga buƙata ta biya. Fa yujabu, sai aka amsa mishi. Yace fa yadhunnu jahilu, sai jahili yayi tsammanin anna sirra lil qabari, cewa sirrin karɓar addu'an nan saboda kabarin can da aka je ne, sai tsammanin wannan ne dalilin. Yace walam ya'lam anna sirra libtirari, bai san cewa sirrin halin da mutumin nan ke ciki ba ne. Ya tsinci kansa a wani hali, kamar yadda wayancan mushrikan da suka hau jirgin ruwa suka samu kansu a wani hali, Allah ya amsa musu addu'ansu. Yace wa sidiqul luju'i ila Allah, sannan kuma ya samu kansa a gaskiyan komawa zuwa ga Allah, saboda wancan fitina ta buge shi gaba ɗaya sai ya koma zuwa ga Allah. Kai kuma fitina bata buge ka irin tashi ba, baka koma kamar yadda ya koma zuwa ga Allah ba, sai ka je wajen kabarin saboda ya ce ma wurin wancan kabarin yayi addu'a. Yace fa idza hasala dhalika fi baitin min buyutillah, shi ma wancan da ya je kabarin yayi aka biya mishi buƙata, ya ce da dacewa aka ya je wani ɗaki daga ɗakunan Allah, kana afdalu wa ahabbu ila Allah, to da buƙatar sai ta fi biyuwa, zai fi samun biyan bukatan sama da je a wajen kabari. Sannan wa ahabbu ila Allah, kuma hakan zai fi soyuwa zuwa ga Allah. A ce masallaci ya je addu'a ba wajen kabarin wani salihin bawa ba, hakan Allah ya fi son hakan, kuma addu'an nasa za ta fi karbuwa. Amma yanzu duk da gun kabarin ya je kuma an hana zuwa gun kabarin, Ka roƙi Allah bukatunka. Ba wai an hana ziyaran kabari ba, a'a, in ka je ziyaran kabari za ka je ma wanda yake kabari addu'a, amma kar ka je ziyaran sai kuma ka roƙi Allah wani abu na naka a wannan wurin. So da haka matsalarsa sai ta sa aka amsa mishi addu'a duk da ya je kan kabari, amma da masallaci zo da bukatarsa zai fi biya. So malam duk yana ba mu mu fahimci yadda ilimin muka suke dangane da abun da ya shafi addu'a. Kada kawai ka yi amfani da zahiri da ka gani, tunda wane ya je wuri kaza, a addu'an na da kyau a musulunci, a sai a ce ma watan ma shirka ce. Sai ka ca to shirka kuma ya aka yi wane ya samu biyan buƙata? A to ga mushrikai akan jirgin ruwa sun roki Allah sun samu biyan buƙata. Dalilan da suke sa amsa addu'an bayi suna da yawa, suna da yawa. Yace faslun al'adiyatu wa ta'awidhatu bi manzilati silah. Wannan fasili zai muna magana akan cewa mu gane addu'o'i da kuma neman tsari suna nan daidai da makami ne, kamar makami ne, kamar a ce takobi ne. Ya ce wal adiyatu wat ta'awidhat bi manzilati sila, dukkan addu'o'i neman tsari suna nan kamar makami ne. Wasilahu bi daribihi la bi haddihi faqat. Makami kuma ba wai don kaifin shi ko aikin makamin kaɗai yake sa a cimma nasara ba, a'a, ya ce tare da wanda zai yi aiki da shi. Yanzu wani zaka ba shi lafiyayyen bindiga a cike da harsashi, bai san yadda zai da ita ba. Yanzu matsalar ba ta bindigan ba ne, wanda zai yi aiki da ita ne, ba zai taɓa iya harba ta ba. So haka wata addu'an take, lafiyayyen addu'a amma ta shiga hannun wanda bai san ya zai da ita ba, sai zama ba za a samu biyan buƙata ba. Wani zaka ba shi takobi mai lafiya amma kuma bai da ƙarfi, mai rauni ne, ba zai iya sare abin da ake so ya sare da wannan takobin ba. Ya ce famata kana silahu silahan tamman, duk lokacin da makami ya zama lafiyayye, cikakken lafiya, la afata bihi, babu wani illa aibi tattare da shi. Wa sa'idu sa'idun qawiyyun, mai aiki da shi kuma ƙwararre ne wajen aiki da shi, wanda zai aiki da shi kuma ƙwararre ne a wajen aiki da shi. Wal mani'u mafqudun, sannan kuma mani' ba a samu wani mani ba, ba a samu wani garkuwa ba. Yanzu misali takobi mai kaifi ka ba mutumin da ya iya sara, amma lokacin da ya kawo saran sai aka samu an saka garkuwa, sai ya sari garkuwa, kaga ba zai cimma nasarar abin da yake so ba. So a baya mun karanta mawani, watakila wannan mutumin ya iya addu'a, ya kware a gefen addu'a, sannan kuma addu'ar da ya ɗauko lafiyayyen addu'a ne, hadisi ya inganta a kanta. To amma akwai mani, watakila shi kuma yana cin haramun. So yanzu matsalar ba nashi ba, ba na addu'an ba, matsalar na wani mani ne daga cikin abin da zai hana karɓar addu'an shi. Watakila kuma kwana yake saba wa Allah Maɗaukakin sarki, tsakaninsa da mahaliccinsa babu alaƙa mai kyau, da waɗansu ababe makamantan wannan. So shi ma wannan yana iya sa karɓi addu'ansa. Sannan kuma kar ka ruɗu ka ci to ai a can an faɗi wasu mushrikai akan jirgin, halin su ne, watakila shi kuma baya wannan halin, yanzu bai da wannan halin, sai ya shekara yana addu'a, sai shekara 10 ma yana yi ba za a amsa ba. Akwai mawa ne, akwai kaza, kuma gashi bai samu wani dalilin da zai sa ya dace a amsa wannan addu'a nashi ba. Yake cewa hasalatin nikayatu fil aduwi, in dai ba mani'i kuma kai ka iya aiki da makami, makami yana da kaifi, to za a cimma manufa akan abokin gaba. Bi ma'ana in dai ka kai sara da takobi mai kaifin tsiya, ga ka da ƙarfi kuma ka sare shi a wuya, me zai hana a cimma nasara? Yace wa mata takhallafa wahidun min hadhihi thalathati, amma idan aka rasa ɗaya cikin ukun nan, aka baka katako a matsayin takobi, ashe katako ne, sai kai sara da shi, kaga ba za a cimma manufa ba. Watakila kuma takobin kai kuma hannunka a shanye, ba za ka iya sara da shi ba. Ko kuma aka samu mane, ba dutse ka sara ko ƙarfe ka sara, takobi ba zai aiki a wannan wurin ba. Ya ce takhallafa at-ta'thiru, in aka samu ɗaya cikin ukun nan babu, to biyan buƙata ma ba za a same shi ba, abun ba zai tasiri ba. Fa idza kana du'a'u fi nafsihi ghairu salih, ya ce misali a ce addu'an ba mai kyau ka je ka ɗauko ba. Aw da'i lam yajma'a baina qalbihi wa lisanihi fi du'a'i, ko kuma mai addu'an bai hada tsakanin harshensa da zuciyan shi ba.
Yana cewa ya Allah ba ni, zuciyan kuma tana can tana yawo a cikin rayuwarsa ta duniya, baya tare da Allah a wannan lokacin. Aw kana thamma mani'un min al-ijabati, ko kuma an samu wani abu na da yake hana karɓan addu'a, kariya tsakanin addu'a da karbanta. Yace lam yahsilil atharu, ya ce a nan ma ba za a samu biyan buƙata ba, addu'a ba za ta yi tasiri ba. So wannan shi kuma ya kawo mana shine saboda mu dinga la'akari da addu'o'in da za mu yi a bisa ƙawa'id nasu. Kada kawai wani ya baka addu'a sai ka rudu, wani ya ce ma kaza sai ka rudu, wani ya je yaya shari'a ya ce, yaya ake bin wayannan tsarin. Addu'a ibada ne, yadda sallah kanta addu'a ce, azumi addu'a ne, ayyuka na ibadat duk muna roƙon Allah ne ya yarda da mu, ya kuɓutar da mu daga wutan shi, ya ba mu gidan aljannan shi. Shine duk wani aikin ibadan da zaka yi addu'a ne. So addu'a ibada ne. Lokacin da zaka roki Allah biya min buƙata na kaza, ko da bukatan maslaha ce ta rayuwar duniya, amma tun da ka san Allah shine mai biyan bukatan, kuma ka san gurinsa ake zuwa neman biyan bukatan, kuma shi ake roko, wannan ta zama ibada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ibadan ma wacce take da alaka da tauhidi mai girman gaske. Addu'a nau'i ne daga cikin anwa min tauhid, yana shiga cikin nau'uka na tauhidi. Faslun addu'a min asbabi daf'il qadari. Yace wannan fasalin shi kuma zai muna magana akan addu'a da ƙaddara. Addu'a da ƙaddara, saboda sau da yawa akwai ababen da muke ji za a ce in an ƙaddara abu, Allah ya riga ya ƙaddara wannan abun sai ya faru. To kuma kai kayi addu'a a kai, yaya matsayin addu'a take akan ƙaddara, yaya matsayin ƙaddara yake akan addu'a? Saboda ya ce da yawa sun rudu a wannan babin tsakanin kaddara da addu'a, har ma wani ya zo mishi da tambayoyi ko kuma ya zo mishi da karatu na rubutu mai kama da ilimi akan tsakanin kaddara da addu'a, amma kuma duk dalilan da ya zo da su ɗin ba haka suke a shari'a ba. So zai kawo mana dalilan wancan, sai kuma ya kawo mana abin da yake daidai a shari'a tsakanin kaddara da addu'a. Ya ce wa huna su'alun mashhurun, ya ce akwai tambaya mashhur wanda yake ya shahara, mutane duk sun san wannan, haka suke ɗaukan abin a wurinsu. Ya ce wa huwa shine annal mad'uwa bihi in kana qad qaddara lam yakun bihi bud. Mutane suka ɗauka cewa annal mad'uwa bihi, cewa abin da kake roƙon nan, kana roƙon Allah ya baka gida, kana roƙon Allah ya baka matsayi mulki, in kana qad qaddara, aka ce wai in an riga an kaddara abun, lam yakun bud, ba makawa zaka samu, ba makawa zaka samu wannan abun. Min wuqu'ihi, bi ma'ana ba makawa abun zai faru da kai. Da abihi al-abdu aw lam yada, bawa ya yi addu'a ko bai yi ba. Yace wasu haka suke faɗa, inda an kaddara maka abu, ai tuni an rubuta alawul mahfuz. To tunda an rubuta alawul mahfuz, yanzu ko ka yi roƙo ko baka yi ba, dole abun zai same ka. Yace wa in lam yakun qad qaddara, in kuma ba a riga an kaddara maka abun nan alawul mahfuz ba, lam yaqa, abun ba zai faru ba ko da ka yi addu'a. Sawa'un sa'alahu al-abdu aw lam yas'alhu, duk ɗaya ne, bawa ya roƙo ya yi addu'a a kai ko bai yi ba, in dai an rubuta alawul mahfuz zai same shi, in ba a rubuta ba ba zai same shi ba. Yace wannan tana daga cikin shubuharsu ta farko, ana kafa dalili da wannan, kuma mutane da yawa sun ji wannan bayanin. Yace fa dhanna ta'ifatu sihhata hadha su'al, wasu mutane da yawa sai suka yi zaton cewa wannan maganar haka take, tana da inganci, cewa in Allah ya kaddara abu dole abun sai ya faru ba makawa. Yace fatarakati du'a, don haka sai ba su damu da addu'a ba, sai dai kawai mutum ya bari sai abu ya same shi sai ya ce haka Allah ya kaddara, sai dai kawai in ya rasa abin da ya ta nema yaya, haka Allah ya kaddara, saboda shi kaddara kawai yake bi, kaddara yake bi. To shine zai maka bayani akan yadda kaddara take da kuma yadda addu'a take, suna da bambanci da juna. Yace wa qalat, sai wancan tawagan da suka ɗauki wannan maganan suka ce la fa'idata fihi, ba ma wani fa'idan mutum yayi addu'a. Wa ha'ula'i ma'a farti jahalihim, ya ce amma fa wayannan mutanen duk da zurfin jahilcin su, Da suka ɗauka cewa wai in dai an kaddara abu ba bukatan kai addu'a ko kar kai addu'a, wa dalalatihim, ya ce duk da zurfin batan su, mutanaqiduna, akwai gun da suke warware juna, maganan su wani gu yana warware wani. Yace fa in tarada madhhabuhum yujibu ta'til jami'il asbab wa jami'al asbab. Yace idan muka ɗauki mashabar su muka ce za mu aiki da ita cewa in dai an kaddara abu dole sai ya faru, ba bukatan kai addu'a ko kar kai addu'a, ya ce to wannan mashabar fa za ta wajabta muna kuma mu watsar da duk wasu sabubba, ba bukatan ka bi sababi, duk wani abun da sababi ne sai ka bar sa. Fa yuqalu li ahadihim, ya ce don haka sai a ce wa ɗayansu in wani ya zo ma da wannan aƙida, an kaddara alawul mahfuz sai ya faru, ka yi addu'a ko kar ka yi addu'a, dole wannan abun zai same ka. To ga amsan da zaka bashi, sai ka ce in kana shab'u war rayyu qad qaddara laka fala budda min wuqu'ihima. Ka ce mishi ai to in haka ne, in koshi da abinci ka ji ka koshi baka jin yunwa, da kuma koshi da ruwa shine rashin kishi ko shine arrayu, in rashin kishi shi ma an kaddaro maka to ba makawa za su faru da kai. Akalta aw lam ta'kul, ko ka ci abinci ko baka ci abinci ba. Wa in lam yuqaddara, in ba kaddara ma zaka koshi ba, lam yaqa'a, ba za su faru da kai ba. Akalta aw lam ta'kul, ka ci ko baka ci ba. So dan haka ba bukatan ka ci abinci, in an riga an kaddara zaka koshi, je ka zauna ka dogara da kaddara, sai dai ka ji koshi kawai dan ba sai ka ci abinci ba. In kishi ya dame ka, ka ce ba za ka sha ruwa ba, in an kaddara kishin nan zai gushe, zai tafi da kanshi. Yace je ka zauna ka gwada yin haka ka gani, amsan da zaka bashi kenan. Yace wa in kana alwaladu qad qaddara laka, idan an kaddara maka samun ɗa, idan an kaddara maka samun ɗa, so fala budda minhu, ba makawa za ka samu wannan yaro. Wa tata zaujata aw amata aw lam tata, ka yi aure ka kusanci iyali baka kusanta ba, ka kusanci ama baiwa ko baka kusanta ba, ba makawa za ka samu wannan ɗaɗin idan an kaddaro maka haka. So don haka babu bukatan kai aure, kawai ka je kai ta addu'a Allah ya baka ɗa. Wa in lam yuqaddir, in ba wa in lam yuqaddar dhalik, in ba qaddar haka ba, lam yakun, ba za ka samu ba. Fala hajata ila tazawwij, babu bukatan yin aure, wa tasarri, ko bukatan kuyanga, wa halum majarra, da ababen da suka yi kama da wannan, dukkan su ba bukatan ka yi riko da wayannan al'asbab din. So abinda da yake korowa a kai zai kwatanta muna kaddara. Maganganu kusan guda uku wanda ya ce dukansu akan kuskure suke, dukansu akan kaddara da kuma addu'a. Da ƙarshe sai kawo muna dalilan da suke su ne shari'a ya tabbatar, ayoyin Alkur'ani da kuma hadithan manzo Allah sallama suka tabbatar dangane da kaddara da kuma al'aqdu bil asbab. Saboda lokaci za mu tsaya akan wannan gaba insha Allah ta'ala. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan su, wayanda muka yi kuskure a cikinsu Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.